Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wata baiwa da Allah ya yi wa babban shehin malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Dr. Yusuf Ali marigayi, wanda ya rasu a yanzu haka. Za mu iya cewa ko an yi sati ba a wuce sati ba, wanda mun kawo muku yadda aka gudanar da jana'izar babban shehin malamin. Insha Allahu a yanzu haka za mu kawo muku yadda Allah ya masa wannan baiwa, wanda duk musulmi, duk musulmi, ban cire kowa ba, duk wani musulmi in Allah ya yarda zai so a ce shi ma Allah ya hore masa wannan baiwa da wannan baiwa, ba don komai ba saboda tsoron Allah da Allah ya zuba wannan bawan Allah, wato a Sheikh Dr. Yusuf Ali. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin yacce wannan shehin malami yake faɗai irin abubuwan nan da ba kowa Allah yake yi wa irin yake wa yake hore wannan baiwa kaga ya kame kansa kamar haka ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Taɓa cin haram ba ko shan haram ba, haram ba, ba kuma sha ba, ba haram ba, shubiha ma, abinda wannan abin haram ne ko kuma halal ne wanda yake tsakani. In kai ka sani, ina nan ina fatawa. Babu gurin da ya faɗari kama ce kai alƙali ne, kai ne wuƙa da nama. Hannuna bai taɓa riƙe kuɗi na shari'a ba. An yi wannan kuɗi na shari'a haka dai wai in karɓa in riƙe, ballantana ce wai ko nake. Kuma duk staff ɗina, duk weekend ranar Juma'a sai na ba su abin da za su ci su sha da su da iyalansu, don na hana su cin hanci. Ban taɓa zama akan shimfiɗar gidan da na je musu shari'a ba, sai da tawa. Ban taɓa shan ruwan gidan ba, ban taɓa cin abinci a gidan ba, ban taɓa shiga banɗakin can ba. Kowane kotu akwai banɗaki, akwai camba ta alƙali ofishinsa, kuma akwai banɗaki. Ban taɓa shiga ne wani abu a cikin banɗakin ba. Ina darakta na shari'a High Court. Ofis ɗina shi banɗaki na shi ya fi kowane banɗaki girma a ma'aikatar. Saboda haka idan an ba da irin kayan masarufin nan hakan nan wanda za a raba ma'aikata, to nan ake zuwa banɗakin, saboda ya faɗi, a zo a yi tattarawa, a yi tattarawa. Ban taɓa shiga ba, ƙila ban sani ko leƙawa in ga irin wannan kayan. Ban taɓa cin abinci a garin da na je aka kai ni ina shari'a ba. Na yi alƙalin Ajingi, na yi alƙalin Fagwalawa, na yi alƙalin Gidan Mai Tatsine, na yi alƙalin Kotu Road sau biyu, na yi alƙalin Kumbotso, na shekara 6 a Kumbotso, na yi alƙalin, ya suna ma hanyar garinku wannan garin Madobi, na yi a Rijiyar Lemo, na yi a Bichi, sauran gurare ko? To, ba inda na taɓa cin abinci a duk guraren nan, ba inda na taɓa shan wani abu, ba inda na taɓa tsugunawa bawali ko kuma wani abu, ba inda na taɓa yin alwala tun da safe ke tafiya da alwalata. Na taɓa alwala sau ɗaya a High Court saboda ina tatta'u.
Allahu Akbar. Allah ya ji kan Sheikh Dr. Yusuf Ali, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, an ji yacce shehin malami yake zayyano abubuwan da irin rayuwar da ya a lokacin da yake alƙali, kuma duk fa shehin malamin ya riƙe kansa ne, ya kame kansa ne akan game da waɗannan abubuwan da ya zayyano, ba don komai ba saboda tsoron Allah.
Kada ya je ya faɗa cin haram kace-kace. Kamar yacce kowa ya san akan samu alƙalai da yawa akan ba su cin hanci ba don komai ba don su juya shari'a. Wannan shehin malami an ga yacce ya gudanar da rayuwarsa a lokacin da yake, an ce yacce ya faɗa ya gudanar da rayuwarsa a lokacin da yake alƙali har yayi ya gama, shubuha ma bai yadda ya raɓe ta ba, balle ya kai ga ya ci haram, ba don komai ba don gudun duniya. Wannan abu, wannan baiwa da Allah ya ba wannan shehin malami na yaƙana na kame kansa daga abin duniya saboda yayi aikinsa lafiya fa yayi aikinsa lafiya ya gama lafiya. Wallahi a wannan lokacin, a wannan rayuwar, ba kowa Allah yake hore wannan ba. Kuma duk wani musulmi yana buƙatar irin wannan tarbiyya ta wannan malami, irin wannan ɗabi'ar da wannan shehin malami ya yi. Mu ma Allah Ubangiji ya hore mana irin wannan halayya, amin. Allah Ubangiji ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan tsoron Allah da Allah ya zuba malamin shehin malami ya kame kansa har ya gama wannan aiki nasa na alƙalanci zuwa yanzu, har ta kai ga yanzu Allah ya ɗau ransa. Ya Ubangiji Allah ya sa ya girbi ladaddakin dalilin da ya sa ya aikata wannan. Allah Ubangiji ka sada shi da alherin lahira, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.